Wannan scholarship zai ba wa ɗalibi daman samun karatu a ƙasar China ƙarƙashin fully funded scholarship, wanda zai ɗauke mai kuɗin karatu ga baki ɗaya da samun accommodations, monthly allowances, computer Lenovo da ma health insurance. A cikin wannan bidiyon zan kawo muku bayanai game da wannan scholarship, benefit na wannan scholarship, takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship, eligibility criteria da yadda ake applying wannan scholarship step by step. Subscribing wannan channel domin samun study abroad opportunities and more. Shoresman Fully Funded Scholarship. Da farko, wannan scholarship leadership program ne wanda ke ba wa ɗalibai damar samun leadership master's degree a ɗaya daga cikin jami'o'i da ke ƙasar China under fully funded scholarship a cikin shekara 1 zuwa shekara 2. Daga cikin benefit na wannan scholarship, idan mutum ya samu acceptance, akwai tuition fee, ma'ana za a ɗauke mai kuɗin makaranta ga baki ɗaya, sannan zai samu accommodation, wato gurin kwana, sannan zai samu tikitin jirgi na zuwa ƙasar China da kuma na komowa bayan ya gama wannan program na master's degree, sannan zai samu monthly allowances da ma computer Lenovo, sannan zai samu health insurance. Daga cikin required document ko kuwa takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship, na farko shine international passport, sannan na biyu shine academic certificate da transcript. Sannan ana buƙatar mutum ya zama akwai recommendations letter guda uku wanda zai uploading. Sannan akwai video da zai yi ƙwaya ɗaya na self introduction. Amma idan mutum ya kasa providing wannan video, zai rubuta justification na wannan rashin uploading wannan video. Sannan abu na ƙarshe, mutum zai yi submitting na academic CV. Game da eligibility criteria na wannan Shoresman Fully Funded Scholarship, abu na farko, ana buƙatar mutum ya zama tsakanin shekara 18 zuwa shekara 29 a daidai lokacin da yake applying wannan scholarship. Sa'annan kowa zai iya applying wannan scholarship, ko da mutum yana da master's degree zai iya sake applying wannan scholarship domin samun master's degree a harkar leadership. Yadda ake bi domin applying wannan scholarship: da farko mutum zai taho cikin wannan portal ko website wanda shine official portal na wannan scholarship, www.shoresmanscholars.org. Bayan mutum ya taho a cikin wannan portal, zai samu gurin da aka rubuta apply. A nan gurin ne mutum zai danna domin applying wannan scholarship. Bayan mutum ya danna apply, zai kawo shi a wannan page inda zai samu gurin da aka rubuta returning user da kuma first user. So zai taho daidai gurin da aka rubuta first user, a ƙarƙashi zai samu inda aka rubuta create account. A nan gurin ne mutum ya kamata ya create na account domin applying wannan scholarship. Bayan mutum ya danna create account, zai kawo shi a wannan page inda zai samu gurin da aka rubuta register. A wannan gurin ne mutum zai samu inda ake bukatan bayanai kamar email address, first name, last name da kuma birth date. A nan gurin ne mutum zai saka waɗannan bayanai, sai ya danna continue. Bayan mutum ya danna continue, za su turo mishi da verification code a cikin email nasa. So daga nan sai ya verify na wannan email. Bayan ya gama verification, zai sake tahowa cikin wannan portal. A daidai gurin da aka rubuta returning user, idan ya yi clicking na login, zai buɗe mishi screen inda ake bukatan username da kuma password, ko kuwa email address da password. Sai ya saka waɗannan bayanai. Bayan ya saka, sai ya danna login. Bayan mutum ya danna login, zai kawo shi wannan page inda zai samu sections na wannan scholarship. A nan ne mutum zai samu ya saka duk komai da ake buƙata na applying wannan scholarship, kama daga bayanai zuwa recommendations letter da kuma uploading na waɗannan document da ma video da sauransu. A nan gurin ne bayan mutum ya gama filling na kowane section daga cikin waɗannan sections, sai ya samu gurin da aka rubuta submit, sai ya clicking na submitting wannan scholarship. A nan ne mutum ya gama application na wannan Shoresman Fully Funded Scholarship, wanda za su biyo shi da email na congratulating nashi na submitting wannan scholarship.
Sannan duk wani update game da wannan scholarship zai samu a cikin wannan portal ƙarƙashin status page. For scholarship ko admission assistant, muna da scholarship application service inda muke taimaka ma ɗalibai applying waɗannan scholarship. Za ka iya tuntuɓar mu through WhatsApp a wannan lambar waya da kake kallo, ko za ka iya zuwa cikin website kai tsaye www.selar.co/sas. Sannan muna da WhatsApp group inda muke updating waɗannan informations game da waɗannan scholarship. Za ka iya joining na wannan WhatsApp group. Link na wannan WhatsApp group za ka samu a cikin description na wannan video. Kada ku manta da subscribing wannan channel domin samun related content game da study abroad opportunities.